Rhodes Gbadebo Vivour, ɗan takarar gwamnan Legas na jam'iyyar Labour Party a babban zaɓen shekarar 2023, ya ziyarci al'ummar kasuwar Alaba Rago ne a ranar Lahadin da ta gabata, inda ya jajanta wa 'yan kasuwar kan rusau a kasuwarsu da mahukunta na jihar Legas suka yi.
Wannan bawan Allah ya zo ya kawo mana jaje akan abin da ya faru da mu mutanen Alaba Rago. Sabida haka ɗin na annabi ya ce alhamdulillah.
A ziyarar Rhodes Gbadebo, wanda ya sauya sheka 'yan kwanakin baya zuwa jam'iyyar African Democratic Alliance (ADC), ya bayyana cewa jam'iyyarsu jam'iyya ce mai cike da tausayin jama'a a zukatanta.
We are a party and a people that have you in our hearts. That's why we are here.
Tun da fari dai, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party a zaɓen shekarar 2023, Peter Obi ne ya tura tawagar da suka haɗar da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar yankin Ojo a Lagos, Honorable Seyi Sowunmi, tare da Dr. Yunusa Tanko, jagoran tafiyar Peter Obi ta ƙasa, yana cikin masu magana da yawun Peter Obin tare da ɗan takarar gwamnan na Lagos, sun ziyarci fadar sarkin kasuwar Alaba Rago, inda suka jajanta masa tare da baiwa 'yan kasuwar tabbacin goyon bayansu, inda Dr. Yunusa Tanko ya yi jawabi kamar haka.
Sarki, mun kawo maka gaisuwa na musamman. Yan uwan wannan sun kawo maka gaskiya na musamman. Ka tabbatar cewar yau ka samu ƙarin al'umman 'yan arewa a Najeriya gaba ɗayanta da Peter Obi.
Hon Seyi Sowunmi ya kuma shaidawa sarkin kasuwar Alaba Rago, Alhaji Umaru na Gwaggwa Sokoto, cewa ya tattauna da gwamnan jihar, wanda ya alkawarin cewa al'ummar kasuwar za su ci gajiyar gyaran kasuwar.
I had a word with the governor. He gave his promise.
Gwamnan Lagos ya shaida min za ku amfana kuma za ku ci gajiyar kasuwar da za a gyara.
He said to me he had a word with you. He invited you to Marina. And I said to him, and he promised that you will be one of the people that will benefit from the shop.
Kuma ni alhakina shine na yi tsayin daka da tabbatar da cewa gwamnan ya cika alkawarin da ya ɗaukar maku.
One of my responsibility is to stand by you, speak for you people, and hold power into And I'm ready to do that.
A matsayina na ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar ku, zan yi magana da yawunku na kuma tabbatar da cewa masu mulki sun yi abin da ya dace da kuma tabbatar da gwamnan Lagos ya cika alkawarin da ya ɗaukar maku.
And Mr. Governor will be held accountable for your promise.
Seyi Sowunmi ya buƙaci 'yan kasuwar 'yan Arewa da kada su ji cewa su 'yan tsiraru ne a Lagos.
I don't want you to feel that you are minority community. I want to reassure you again.
Ina so in tabbatar muku da cewa kuna da mahimmanci a kasuwanninmu, kuna da mahimmanci a al'adunmu, kuna da mahimmanci a jiharmu. Wani abu da ya ɗauki hankali shine yadda ziyarar jajen ta sauya ta zama tamkar taron siyasa. Shi ma sarkin kasuwar Alaba Ragon ya ba da tabbacin goyon bayansu ga Peter Obi duba da kulawar da ya musu.
My name is Alhaji Umaru Nagugu Sokoto. I'm the Sarki of Alaba Rago Market. I'm seriously happy we are coming to this place in the respect of our new president. Inshallah, Peter Obi is going to be our new president. Our governor is here with me. By the grace of God, we are going to do more better than what we do before.
Ce, ɗan uwana ya gama magana, za mu baiwa wannan jam'iyya goyon baya tun da ku ne kuke tare da mu.
So, I cannot say much. Why? Because my brother already said before now. This is my brother Tanko. He said it. I cannot say much, but I believe by the grace of God, we are going to support this party. Inshallah. Thank you very much.
A yayin da yake jawabi a wajen taron 'yan kasuwar na Alaba Rago, ɗan takarar gwamnan na jihar Lagos wanda shi ne a gaba a ɓangaren 'yan adawa a jihar, Rhodes Gbadebo Vivour, ya ce sun faɗa wa gwamnatin Lagos da ta tabbatar ta yi adalci ta yadda 'yan kasuwar za su mallaki aƙalla rabin kaso na kasuwar da zarar an sake gina ta.
Salam alaikum. My brother said everything. We are a party and a people that have you in our hearts. That's why we are here. Nigeria is very hard right now.
And this is the time that they are doing.
Ya ce rushe kasuwar ya zo a lokacin da 'yan Najeriya ke cikin mawuyacin hali, kuma tarin jama'a ne ke dogaro da kasuwar wajen tafiyar da al'amuransu na yau da kullum. A ƙarshe ya ja hankulan 'yan kasuwar, ya ce ƙarfin ikonsu ya ta'allaka ne da ƙuri'ar zaɓensu, inda ya hore su da su yi amfani da ƙuri'unsu a inda ya kamata.
Please, your vote is your power. Oh. Don't give your vote to people that don't care about.
Don Allah, ƙuri'unku su ne ikonku, kada ku baiwa mutanen da ba su damu da ku ba, kada ku sayar da ƙuri'unku, ku zaɓi waɗanda suke son ku da ƙaunarku.
Thank you so much.
Kasuwar Alaba Rago ta zama tamkar dandalin siyasa, kuma ko a baya can mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Kashim Shettima da gwamnan Lagos Babajide Sanwo-Olu da jigajigan jam'iyyar APC sun hallara a kasuwar Alaba Rago, inda suka yi yaƙin neman zaɓen shekarar 2023. Gwamnatin Lagos ta ce ta yi rusau ne a Alaba Rago domin sabunta kasuwar ta zamo daidai da zamani, yayin da 'yan kasuwar ke kukan tsarin da aka ɗauko tamkar kora ne da hali ko kuma kora da sanda. Alamu na nuni da cewa kasuwar Alaba Rago za ta zama muhimmiyar dandamali da 'yan siyasa za su yi amfani da ita a kakar babban zaɓe mai zuwa na shekarar 2027.